بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baka assalamu alaikum. To, masha Allah, muna wa Allah madaukakin sarki godiya da ya zaunar da mu a nan da mu da ku gaba ɗaya don mu tunatar da kawunan mu, sannan mu wa Allah godiya a bisa ni'ima da ya yi mana ta musulunci. Muka samu kawunan muna cikin masu ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana da shikimomin su da yawa. A cikin irin nashi shikimomin da ya sanya muke samun irin wannan lokuta wanda muke samun farala ƙwarai da gaske, musamman in muka ɗauki wannan wata. Wannan wata dai wanda ya kamata duka musulmi ya san Allah ya mai gata. Saboda mu musulmi, in har aka wayi gari mutum ya ga ya tafi cikin wuta, to lallai kam mutumin shiriri ta yawa. Domin kafin ka ga kawa Allah laifi kwara ɗaya wanda har Allah zai fushi da kai a matsayinka kana musulmi har ya kai ka wuta, to lalle kam sakacin ya yawa ƙwarai da gaske. Saboda wannan al'umma ta manzo Allah muna da wato farala ƙwarai da gaske. Allah ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. An yi al'umma da yawa kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga zamanin Annabi Adam. Annabi Adam shine farkon halitta. Da can duniya babu komai sai Allah shi kadai subhanahu wataala. Da Allah ya yi nabi ya samar da halittar shi, to yanzu sai ya halicci Annabi Adam. Shi kuma Annabi Adam kenan Allah ya halicce daga ƙasa. Ƙasa wannan wanda muke taka muna yawo a kanta. Allah ya ɗauki yanki yanki guda huɗu, sai ya zo sai ya kwaɓa, sai ya halitta shi Annabi Adam. To da Allah ya halitta shi sai ya mai mata daga jikin ƙashin wato haƙarƙarin shi, ita ce ake cewa na Hawwa'u. Daga nan ne muka samu zuriya har mu ma yanzu muka fito ga mu muna daga cikin zuriyar wato shi Annabi Adam kyau. To kafin zuwan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi annabawa ne masu ɗimbin yawa, amma babu annabawan da suka samu irin wato farar da wannan al'umma ta samu. Saboda haka mu dage mu ribaci wannan wata mai albarka, shi ne watan azumin gari duka, kamar yadda kuke ta a Hausa. Musulmi in dai ba wato ka gama kanka da malamai ba, kana da wani ciwo, su malamai su ce ma irin wannan ciwon ba a yin azumi a shi, kar ka yi sakaci ka yi asara ta wannan wata. Azumi za ka yi wato 1000, amma bai kai ba ladan azumi ɗaya a wannan wata. Saboda Allah da kanshi ya ce sharu ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum shara falyasum, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukar. Allah ce sharu Ramadan, wannan wata ne na Ramadana, allazi unzila fi alquran, wanda muka sauka alqur'ani a cikin shi. Ku diba ga wannan girman na alqur'ani a cikin wannan wata aka sauka shi. Saboda me? Saboda farala ta wannan wata. Iya da farala ƙwarai da gaske. Ku yawaita istighfari, ku yawaita salatu annabi, sannan kuma ku yawaita wato sadaka. Yana daga cikin abubuwa ɗan mabuɗi na wato samun karɓuwa ta wannan wata, da samun farala ta wannan wata, da samun albarka ta wannan watan, yawaita istighfari, da yawaita salatu annabi, da yawaita sadaka, da yawaita ziyara, da yawaita ƙaunar juna. Kar mu zamanto Wannan wata ya zo ba mu ci ribar shi. Abinda kuma yake sanya mafi yawa mutane bun ma samun riba ta wannan wata, rishin kula mu ji menene malamai suke faɗi a cikin wannan wata na ribatuwar shi. Yanzu Allah ya kawo mana farala ga ta nan, ko da kana gidanka, in dai kai mai son karuwa ne, ko a rediyo ko a tele ko a salula, za ka yi ta jin wa'azuzzuka. To idan kana ta jin wa'azuzzuka nan, in ka himmantu ka karkatar da hankalinka zuwa sauraron wa'azuzzuka, to wallahi za ka samu riba ta rayuwa, za ka samu sa'ada. Saboda me yasa? Ita dai duniya ba gidan zama bace. In muka waiwaye baya a nan kusa, sai muga babu iyayenmu, babu kakanninmu, babu kakannin kakanninmu. In muka koma can nesa, za mu ga wanda suke ma sun ɗauki duniya da faɗi, su ma yanzu yau an waye gari babu su. In ka ɗauki irin su.